To a gwagwarmaya akwai jarrabawa. To a wannan jarrabawoyin sai muka ga malam tun ba a san ba mu san malam ba mu gane me ba, shi malam yana ta shiga jarrabawa, ya shiga kurkuku, ya fito, wa'anda ya tarar da gaba su, ya ci gaba da da'awa, a samu waɗansu a ƙara kama shi a kulle, ya fito. Har malam wata rana ya fito aka tarbe shi a Kaduna, ga ƴan uwa wani a airport. Malam ya ce subhanallah, gashi muna gini ba a ma kai linta ba, balle a buga kwano, a yi silin da filasta da fenti, a gyaggyara, a sa kujeri da kayan gida a shiga. Ya gashi kun mutane sun shigo za su faki. Ba za a ce su fita ba fulotin, kuma ba za a daina ginin ba, haka za a yi ta yi. Mala ya ce to amma abin da ba ma so mu quality muke tunani ba quantity ba. Ma'ana a samu ƴan uwa waɗanda suke da fikira, sun san addini, suna kwaɗayi da shauƙin ilimi da aikata shi, da ɗa'a da biyayya da bin tsari. Amma in ana zuwa ru ru, mala ce muna jin tsoro kada in an hango mu sai a karanta waɗanda suka zo ru, ba a karanta waɗanda suke da tarbiyya da tsari. Tun wancan lokacin. Saboda wannan zaka zo ne shi malam malamin Allah ne, kaga inda wani ne ya ga an taru sai ce Allahu akbar, yanzu jama'a ta sun fara yawa. Amma shi malam bai haka ba, sai ma yana tausa, yana jin tsoro kada ya zo da yawa, masu yawan su zo su kasa samun tarbiyya, sai ya zama masu tarbiyya sun rushe, sun indirasi, sun yi fana'i cikin waɗanda ba su da tarbiyya. To haka malam ta tafiya har ƴan uwa kuma aka dinga raka malam a jarrabawa ɗin. In an kama malam sai a ɗan kama waɗansu ƴan kaɗan, har aka zo ƴan Abacha ɗin. Wato kamar da yake ta ba lokaci zan yi kaɗan kaɗan. Wato a gwagwarmaya akwai jarrabawa, kuma kowa jarraba, akwai jarraba ta jam'i irin waƙen Abacha, amma a jam'in ma kowa za a mai irin tashi. Wani ya shahada, wani an kama shi zuwa gidan yari, wani a daga sal ɗin 'yan sanda ya tsaya, wani kuma gudun hijira ya yi, wani kuma an rusa shagonsa, wani an ƙwace matarsa, wata mijinta ya sake ta. Kowa da irin jarrabawarsa a cikin gamammiya, kuma akwai ta ɗaiɗaiku. Kamar hisabin lahira, akwai hisabin al'umma, akwai hisabin ɗaiɗaiku. Kamar ya ina al'ummar Najeriya duk za a taso mu. To in an zo Najeriya sai a ce to gwamnatin Najeriya ta bi Allah ko za a ce ba ta bi ba? Tun zamanin Azikiwe da Tafawa Balewa ba abin Allah, zamanin Turawa ba a bi, zamanin Gowon ba a bi, zamanin Murtala ba a bi, zamanin Olusegun soja ba a bi, zamanin Shagari ba a bi, zamanin Buhari soja ba a bi, zamanin Babangida ba a bi, zamanin Abacha ba a bi, Shonekan ba a bi, zamanin bayan Abacha Abdulsalam ba a bi, Olusegun farar hula ba a bi, ɗanta murmure na abin nan 'Yar'adua ba a bi, Jonathan ba a bi, har yanzu ma ba a bi, ba ana bin Allah. To idan aka ran kiyama ka ce na Najeriya duk za mu tashi. To in aka tashi sai a ce ita al'umma, ita hukuma ta Najeriya, al'umma kwandon wuta. Sai a ce amma da wane da wane da wane da wane da wance da wance su sun fanɗare, ga jagoransu na Allah zak. Sai a ce to al'ummansa an cire su daga al'ummar Najeriya, su tsira gaba ɗaya. Sannan sai kuma a cikin mu sai a zo a yi kuma to a aikin kai da gaske kake, ko ko ɗan security ne kai, ko ko informant ne, ko ko ɗan iska ne kai, ko ko ɗan ruwa ne kai, ko ko ɗan ƙarfe ne, kowa sai a mai hisabin yadda yake a gobe na ɗaiɗaiku. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowane mutum zai je ran kiyama fardan shi kaɗai tilo gaban Allah, laisa bainahu wa bainallahi tarjuman, ba mai tarjama tsakanin shi da Allah a hadisi. Wancan aya ne, wannan hadisi. To bayan nan sai aka zo har wajen Abacha, saboda Yahudawan duniya, kada ka tsuke abin a Najeriya, tsagutun Najeriya, da Yahudawan duniya sun riga sun zartar cewa wannan mutum al'amarinsa zai dawo da addini. To a zamanin Babangida an mai clearance 1992, wanda Babangida ya ce za a diramma malam da harka, a gama da harka 1992. Sunan operation ɗin ma clearance 1992. Sai ya zama an kama malam, an je an ce menene kaza, malam zai ji mulki, aka ce Lower Usman Dam, aka kafa tribunal ta soja, aka yi malam hukunci da waɗansu ƴan uwa. To shi ma wannan yayi felin bai yi ba, muka dinga muzaharori har aka zo da zamanin Abacha, sai suka ɗauki matakin da suna ganin Kamar yadda malam da faɗa, an haɗa baki da sarakunan gargajiya da malaman gargajiya da kuma masu kuɗi da kuma ita gwamnati. Gwamnati kuma tana da ɓangarori daban-daban, da 'yan sanda da sojoji da security na farin kaya da kuma masu uniform. Duka dai week ɗin nan gaba ɗaya su ne suka haɗu, aka tattauna, aka zartar, aka ce lalle a kama malam, a kama duk wani sananne almajirin malam, a je a yi wani kangaroo court, a yanke malam kurkuku, sauran a je hangin daga baya a kashe shi kamar a faɗarsu da sauran, sannan a dawo cikin gari a kashe kowa, a gama da gwagwarmaya da shi a gaba ɗaya. Wannan shi ne aka tsara zamanin Abacha. Sun zartar, malamai sun buga, hatta malaman Zaria masu irin wannan wai ko istihara ne suke, ko buge-buge suke, ko kallon taurari ne suke, in ma ka ga dama ka kalli rana da wata, ka kalli ma cosmos, da masu abu ne, da masu ramlu ne, da masu waye, duk aka haɗa ƙarfi wa fatu safan suka zo sau sau kamar sa harkar auna kenan. Suka zartar cewa lalle za a iya kama malam, sun ba da sa'a. Sai aka ce to, sai wani ya ce to bayan kama shi fa ba komai. Suka lala, suka buga, suka shafa, suka ce akwai komai. Me kuma almajiransa za su yi zanga-zanga, suka ce tarzoma za su fito daga wajen ka birnin Zaria su shigo birni. To in aka kuskura suka shigo birni, kaga ai a Zaria muke a birni ko muna magana mu albarkacin zaki muna da isma mala, in kai hawan boli irin na shaitan zaka ban mu, ƙarya kake wallahi malam. Sai dai ran da muka bar malam to zawa zaka gama da mu, amma in muna nan bayan malam ƙarya kake, ƙaryan kama ƙarya take yi. Suka buga suka ce in an hana su shigo birni to al'amarin malami zai tarwatse, amma in sun shigo zai fata fata. Aka ta hata ai wannan mai sauƙi ne a kama shi kawai. Sai suka kama malam ran Alhamis juma'a, sai aka ce ai muzaharori ko ina manyan garuruwa. Saboda haka muna ta Kaduna muna yi, nan Zaria ana yi, sauran garuruwa ana yi. Sai aka ce to dama suna da cewa za a hana a shigo birni kuma ta ƙofar doka, a ƙofar doka. In za mu iya tuna a nan lokacin akwai wani kankare da aka yi wurin, ko hannu ne aka yi ko littafi na ran muzahara, saboda ruwan wuta sai da wannan kankaren na ƙofar doka ya wargaje. Kankare wanda aka da ƙarfe da kan aka haɗa, amma ruwan wuta ya ta wargaje. Amma labarin da aka ba mu tun mu muna Kaduna wannan ƴan uwa na bayan muzahara ba su ma san an shahada a ƙofar doka ba, sai da aka zo babban dodo a nan suka ga shahada, saboda sabatin da Allah ya ba ƴan uwa. Nufin su ba za a shigo birni ba, dan su mutane ba zan ce bari ce ma su za a gana wai in an shigo al'amarin malam zai tabbata, in ba a shigo ba zai wargaje. To a hana shigowa shine aka zaza mobile da soja da duk wasu maƙetata, harbin keta a ka da ƙirji. Duk wanda kaga an harba a wani guri kuskure aka yi, an nufi kansa ne da ƙirji, ana sa a mutu ne. To amma alhamdulillah an iya samun shahidai 14 a ranar 13. Wannan a tarihi shine ranar farko da aka samu shahidai a irin wannan adadi. A wannan ba mu taɓa ganin irin wannan ba sai a lokacin aka shigo birni ɗin. ‘Yan sanda kuma sun ba da labarin abin da suka gani. Wasu sun ce lokacin da ‘yan uwa suka fara kiran ya Mahadi, ya Mahadi, sai suka ji ƙasa na motsi. Wani ɗan sanda ma ce a sama ya ce kamar an buɗe ta gate, sai suka firgita. Da haka suka zuba da gudu suka bi hanyar Jos, ruwa wannan hanyar Dambuwa ɗin nan, sai suka yi haɗari, wasu ma sun mutu a cikin su. To kuma mun ji ƴan uwa sun ba da labarin abin da suka faru Zaria, har a ƙarshe ma ta kai a ƙarshe iyalan malam da ƴaƴan malam da su Alhaji Allah shi kansa ta aka tattara aka kulle, aka kai su sala aka kulle. Wannan ya sabbaba. To kafin mu zo nan, Laraba da ta biyo bayan Juma'a din, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, kwana 5, sai aka ce to a haɗu gaba ɗaya a je Kaduna ai gagarin muzahara, kuma aka haɗa aka yi din. Kuma alhamdulillah an yi muzahara, sai da aka zo ƙarshen muzahara Malam Yakubu ya hau zai rufe da addu'a. A lokacin ne suka fara buɗe wuta. Sun yi mummunan shiri kamar da ƴan uwa suka faɗa, har da daddare ana samun helicopter ya kunna fitilansa, ana biyo wajen gari daji, ana haska daji. Da an zo na alama ko masu irin shuka sa mutum mutumin nan za a buɗe masa wuta a ɗauka mutum ne.
Saboda haka abin da suka kulla, tabbas za a kashe malam a share gwagwarmaya gaba ɗaya ne. Wannan shine farkon da suka fara tunanin gama da gwagwarmaya gaba ɗaya. To alhamdulillah, wannan muzaharan ta Kaduna mun ɗan wasan babba da labari. Mafi yawa ba a kama ɗan Kaduna ko mutum ɗaya ba, saboda aksari ɗan wanda suka je muzahara akwai wanda bai taɓa zuwa garin ba. Wani kuma ya san gari amma ya san babban titi ne kawai inda zai je tashar mota ya je unguwar da zai. Saboda haka akwai ƴan wanda muka zauna da su gidan yari, su dalili an tashi muzahara lafiya lau, za su je tashar mota sai suka je kai kansu police headquarters. Dama kusa ne, sai suka bi hanya suna gangarawa kai sai ga su ƙofar CID headquarters. Za ka ce bismillah kawai, sai aka wuce da su cikin kawai ba waranci. Su Abdulhamid Kutama, su Mai Isa, duk mun zauna da su tare ma aka kai mu kotu. Su haka aka kama su. Kuma abubuwa da sun faru, wasu abubuwan sai dai ila in waliyai sun ba mu labari in an ba su, ko kuma lahira. Domin akwai ɗan su ina aka kama a kisa, ya ce an zo da ƴan uwa shida, biyar kai, an harbe su a motar ƴan sanda. Su kuma ƴan uwa, wasu ƴan uwa an kama su biyar. Sai aka ce ma wa'annan biyar ɗin da ba a harbe ba, kowanne sai zauna akan ɗaya ɗan uwan da aka harbe, kuma sun shahada, amma akwai ɗaya daga cikinsu a ce bai shahada. Aka ce ko su hau kansu su zauna ko su ma a harbe su. To a cikin makwancan akwai wani sai na haka, ashe bai riga ya shahada ba. Sai wani dan uwa ya je kusa da shi, sai ya ce ni Haris ne, kai zauna kada a harbe ka, a zauna wai kai shi. Su kuma yan uwa suka ce wallahi sai da a harbe su, amma zauna akan yan uwansu ba. To ba a dai harbe su din, kun ba su zauna ba. Amma shi wancan dan uwan ma yana ta a zauna kansa, bai ma iya magana sosai ba, jini ya zuba, amma na ta a zauna kansa, shi Haris ne saboda kada a harbe ɗan uwa. To kaga Haris sun sosai kenan. Eh, haka ake son Haris ya kare harka da duk wani abu na harka, shine aikin, sai ya samu ɗaukaka gun Allah ta'ala. To waƙen Laraba, alhamdulillah, ƴan uwa da yawa na garuruwa sun shaidi abin da aka yi. Wani abu ne wanda ba ka iya ba da labarinsa saboda ɓangarori daban-daban ne, ko a matsayinka na mutum ɓangaren da kake kawai za ka iya ba da labari. Amma an koma sai da ƴan uwa suka ƙwace motar yaƙi da bindigogi. Ana iya tambaya inda wani malam Awal Sha'aba yana nan da na kira shi dan ce wani abu. An ƴan uwa sun ƙwace motar yaƙi da don da a ce an akwai umarnin yaƙi, to gaskiya garin za a ƙwace shi a ranar. Na tabbata muku. To alhamdulillah, waƙiya har dai aka kai lokacin da ana ne an kakkama ƴan uwa sanannu da yawa. To mu da yake Kaduna muke, in dai a garin za a kama ka to ba zai yiwu ba. Mu duk bayan da ba mu sani ba. Da haka muka dan ba su wahala. To amma sai muka ga suna ƙeta. Sai a je unguwa, kamar unguwan da nake inda barka da yake a lokacin, akwai jirajiran da aka ce sun rasu. Za su je su harba wata tiyaga da suke ta makalista, ko ba bai shaƙa sai su ma. To sai muka ga tafiya tana tafiya, suna son su haɗa mu da mutanen gari, a ce mu ne muka ja musu masifa, mu ne muka ja musu bala'i, kullum ana zuwa ana harba musu tiya gas, ana kaza ana kaza. Sai aka ittifaqi, to tunda da ni da Dr. Mustapha ne suka fi nema a Kaduna ɗin, to mu kai kanmu. Saboda haka bayan mun ba su wahala ta wata biyu da rabi, sai Dr. Mustapha ya je, sannan ni ma kuma na je. Ni na je CID da kwatas ne, na je kanta na ce gani, waye kai? Na ce ni ne wani. Me ka zo neman ta? A ni ne da ake nema. Kamar yaya? Wai sajan ko da gangan ko bai sani ba ne. Yace kawai wannan maganin ya kike magana ba abin nan. Nace ɗan sanda ce, idan na tafi wallahi za ka danna aikin ɗan sanda, za su kore ka ko kuma sai an kulle ka. To shikenan sai kira su ƴan sanda ne bayani, sai suka ce, sai suka buga headquarter. Sai Muktar Ibrahim shine assistant commissioner of police, sai ce a kai ni office ɗinsa. Shine aka kai ni wajensa, na tarar da ƴan uwa na Sabon Tasha an kamo su, ba wanda na gane a cikin su saboda azaba da duka. Wakilin Sabon Tashar lokacin Abdulrahman yana ta ƙoƙarin ya miƙe waya gaisa da ni, to ta ƙasa ta hannu nake mai haka ya bari don za su ida shi. Muka je, Muktar ya ce kai ne, kai ne, to me za ka kawo kanka? Na ce saboda kuna zuwa kuna kashe mutane, kuna ɓarna cikin gari, kun ce kuna nema na, to gani. Sai aka kira 'yan sanda, ina gani sai a leƙo, sai a ji a ce shi ne, sai ce ba shi wani, ai wancan ƙato ne.
Sai a wajen sai da aka zo da wani tare da shi muke cin abinci a markaz. Wai amma gani mun haɗa da wai ce ba ni ba ne. Ni mamaki wallahi. To a ƙarshe dai suka dai da ni ne. Suka kai ni kwana na 8 a sel na haɗar da ƴan uwa auren. Akwai ƴan wanda suka yi watanni. To ba zan ba da wannan labarin ba, ƴan uwan abin da yawa. To shikenan bayan kwana 8 sai aka fito da ni, sun je da ni interrogation. Sun tambaye ni mai alaƙa ta da malam, yaushe na san malam, kaza kaza, tun na ba su. Suka ce to a me yasa muka abin da muka kashe mutane? Nace mu muka kashe mutane ko ku kashe mutane? Nace musu ku saki malam ku gani wannan abu ta ko za ku ji shuru ko ya tsaya. Amma in malam baya nan na rantse muku da Allah ba ku komai ba. To sun yi duk matakin da za su ɗauka. Allah cikin ikonsa a Kaduna inda ya zafi da Zaria. To amma Kaduna ko ta'alim ba a daina yi ba. Ta'alim muna ta'alim uku, muna yi Talata, muna yi Alhamis, muna yi Lahadi har yanzu nan. Amma ba ta'alim ɗaya da aka ɗage. Na'am, akwai dai lokacin da aka ce sistoci an ɗauke musu, za a yi musu nasu da daddare. Saboda ita sista an fi saurin gane ta saboda hijabi. Amma shi baraza in ya ga dama sai ya sa kayan gayu, ya zanzare da sauransu, ya yi ciko ko ma me ma ya sa ina ma ya sa three quarters ko gajeren wando ma. Dan haka ma a lokacin an kama gayu da yawa sai an ji a ga saboda shi dan shiya ba an rubuta ba ne a goshi. Sai wani lokaci a kama mai gemu, wani lokaci a kama mai jallabiya, wani lokaci a kama wani dan gaye, saboda dan shiya bai da wata alama. Allah ya amfani ƴan uwa a lokacin samari waɗanda suka dinga ba ɗagutu wahala. Mu ma mun tabbata ikon Allah ne, saboda abin da ya faru malam in ban da ikon Allah da darajar sa malam ba zai yiwu ba. Saboda kisa ba ake yi, ana ta'alim sai an je makabarta a kashe gidai, a shi makabartan ba aka je aka riske yan uwa aka yi harbi wasu kai shahada, ya je jana'iza aka yi jana'izar sa shi ma, amma ba a daina ba, ta'alim ma ba a dage. Akwai wanda sustoci ba suke muzahara su kadai zalla, kuma sun san harbi ake yi. Wannan dai yana nuna maka ikon Allah ne. Muna gidan yari an kawo ta takarda da wani hoto, aka ce ga wasu samari su ne ko 'yan caji suna ta tada bala'i. Sai malam ya kalla ya kalla ce a ga mai suna wa'annan, aka sai dinga musu addu'a ta sabati. Har ma akwai wasu ƴan da aka kamo tsamai aka zo da su, an kama su an yi wata muzahara ne. Dan ana a muzahara a cikin lokaci ana iya da daddare, ana iya da safe, ana iya da rana, kuma muzaharan gudu samari ne ko ba da za ka yi. To shi ne da aka zo sai muka zo da waɗansu backside inda su malam suke. Sai malam yake ya ce ai shi da aka kama su ya manta ashe a aljihunsa akwai kwafaɗin da ya riga ya yar ƙarƙashin motar ba su gani ba, amma ya manta a aljihunsa akwai ɗan wasu abubuwa haka, ma'ana wato duwatsu da kuma wasu duwatsu haka, da duwatsu da wasu duwatsu. To kuma duwatsun kasa ana musu addu'a a tofa, saboda haka in an harba ko in yadda ke mutsi to ko yaya sai ya halaka. To sai aka kama shi da waɗannan duwatsu. Sai to har malam masu malam suke cewa to ai irin wannan ya kamata a ɗauki mataki kada mutum ya bari a kama shi da komai. To abin da suka faru sun faru har dai suka canza, suka ga abin ba zai yiwu ba, saboda a bata da can bai yi niyyar kama malam, amma malamai suka ba shi tabbacin ba komai. Mun zauna kurkuku da wani, ba zan faɗi sunansa ba, amma sarki ne cikin yankin Zariyar nan, wani ƙauye sarkin garin ne. Mun zauna da shi a ɗaki ɗaya a gidan yari. Ya ce wallahi tallahi suna cikin wanda aka tura Nijar, suka je can Nijar ɗin inda wani ko ban da malami dan a gane, amma kun san ba malamai ba ne ko. Suka ce Abacha yana wannan ne saboda azarci, ana da niyya. Kaga kenan tintin suna da niyyan ta mulki har sauran suka mutu. To ya yi mulki ya mutu ai. Sai malamin ya ce musu su haƙura, suka ta ya sai ba su dutse, ya ce a zo Najeriya duk wata kogi aka samu a jefa dutsen, idan dutsen ya nutse cikin ruwa to Abacha zai tabbata a mulkinsa. Tambaya, idan jefa dutse a ruwa mai zai nutse. Ya ce amma in dutse ya taso sama to wallahi ba zai yi ba.
Shi kenan aka zo da dutse aka mai nauyi aka jefa, to bai ma shiga balle ya taso ba, bai ma dutse ba, ya tsaya sama. Amma suka dage sai sun faɗa da Allah. Faɗa da malam Zakzaky faɗa da Allah ne, dan shi yana kare addinin Allah. Na kada ka je ka ce na ce Zakzaky Allah. Malam, ni fa bariki nake inda babu sarki sai Allah. Na san irin wannan. Abin da nake bi kenan, shi bawan Allah ne, in ka taba shi ka taba Allah. Wannan duka ina so in nuna mana cewa an tsara dole a halaka malam da duk da'awa da don halaka malam shine halaka da'awa, shine halaka kowa ma. Amma in yana nan, in duk kowa da kowa na san mu zai yiwu ba, amma ce aksari sai shahada to ba matsala in malam yana nan. Matsala shine a ce ba malam. To bayan tafiya ta tafiya suka ga ba zai yiwu ba. Akwai wani kunuti, afwan, da malam ya raba ma ƴan uwa kafin waƙiya ɗin. Allahumma ƙarshe milana zai fitan, wanda kullum a sallah har yanzu sai malam ya yi kunutin safe da isha'i. Wannan na kiyaye sallar asuba da sallar isha'i har gobe malam yana wannan kunutin. To dama malam ya ko da aka je jalan Sokoto aka dawo gab da waƙen Abacha, da aka dawo gidan malam da ya jawabin ya karanta wannan addu'a. Ni a nan ne ma na ganta, na sa a rikoda na rubuce ta na haddace tun lokacin. To sai aka je Abuja da malamai aka ce to ai mushkilan da zai sa ɗaliban an kama malam ɗin amma an kasa samun nasara, ya ba su wata addu'a. Aka zo da addu'a aka tara malamai aka ce ya za a yi neutralizing ɗinta a narka ta. Aka buga aka shafa aka ce ba zai yi ba, international community ne. Aka ce to a buga adadinsa a hisabin abajadiya a fitar a harba adadi a harba mashi. Aka ce in an yi kuma zai ƙara ƙarfi, ba mu fita. Saboda haka sai aka yi tunanin to bari a zo a dawo da malam Kaduna prison, in an dawo da shi sai a samai condition na beli ya sa hannu sai a sake shi, shi kenan sai a hana shi wa'azi da tara jama'a. Shine aka zo ita to ai an kama ni ba li ba la, ya za a bani condition? Hakuri ka bani a bani ba condition ba. To haka dai aka ce ana da kirito aka kai mu kotu. Allah ya toshe musu basira, suka gaya ma duniya laifin malam ya ce babu gwamnati sai ta Allah. An ce waɗansu ‘yan jama'a na ƙungiyoyi sun yi baƙin ciki. Ko dole hauka ya zo a ce wata ko za ma gwamnatin Allah a yi ta gwamnati ya zo a ce haka. Eh to ai hakan ne Allah ne ya matsa ku. Saboda haka hatta sannan ‘yan uwa kuma na ƙasar waje irin Iran, Iraq, Ingila, America, Canada, ‘yan uwa na ƙasashen duniya suka dinga protest. Sun rubuta ma United Nations wasiƙu dubbai, har ta kai Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura wakilanta suka zo suka gana da malam muna gida. Ƙarƙashin wani abin nan Sarabje, wani Attorney General ne na India amma yana aiki da United Nations. Shi aka turo jagoranci wa'annan suka gana da malam a gidan yari. Cikin abin da shi Sarabje yake ce tambayan malam, shi wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya, wai me malam yake tsakanin shi da gwamnati? Malam ce ni ban sani ba. Amma dai sun kai ni kotu sun ce laifina shine na ce babu gwamnati sai ta Allah. Ya ce a to wannan ai creed ne, ai aqidar mutum ne, wannan ba laifi ba ne, tunda mutum bai faɗa da wani ba. Yace dai malam da ya ga mashi, malam ce shi bai san wani abu ba. Sai ya ce ma malam me ka karanta ne a jami'a? Sai malam ce economics. Nace yawa nan rigiman take, saboda wanda yake da ilimin tattalin arziki na duniya to in ko zai maganan gaskiya to zai faɗa da gwamnatoci masu zalunci. Kaga shi ta fuskar tattalin arziki ma ya kalli abin. To a ƙarshe dai suka yi saranda suka saki malam ba beli ba kawai haka kawai dole kawai ya gagarin su da izinin Allah. To kuma alhamdulillah bayan wata 6 da fitowar malam ne mu ma aka sake mu. Mu na ganin aka sake malam wallahi kasantuwar gidan yaron mai muna tare da malam ba mu taɓa baƙin ciki ba. In ma ka gamu ba za ka ce gidan yari muke ba, dan da muka fita gidan yari mun ji mutane cewa mun kiba, ka ko san ba a kiba a gidan yari. To albarkacin muna tare da su malam, muna ma tausaya ma ƴan uwa a wajen ne lokacin. To lokacin da aka ce an sake malam kuma to ba yadda za a yi mu bakin ciki, saboda yanzu mun san malam is free. Mu kuma dama aikin mu mu ba da rayuwar mu mu kare malam. Duk ɗan gwagwarmaya, ba maganar Harisu ake ba a nan, ɗan gwagwarmaya da ɗan gwagwarmaya babban aikin ka ba da ranka ka kare malam.
Halas an kura geji shine nan ake nan. Idan jahiliya suka san haka, to billahi zai ba su mafarkin taɓa malam ba. In suka san kowannen mu zai iya ba da ransa ya kare malam, ba za su yi mafarkin taɓa malam ɗin. Dan sun san kenan in sun taɓa, to su ma an za a tattaɓe su. To bayan su malam sun fito, alhamdulillah, ƴan uwa kuma duka ake ta fito. Akwai wanda suka jinkirta, akwai suka shahada a gidan yari saboda tsanani kamar Lafai. Muna gidan yari, malam su malam sun taɓa ciwon haƙora. To kage kawai haƙoran ka na ciwo, to shine su malam aka sunan asibitin gidan yari ba su da kayan aiki, sai aka yi tunanin a samu likita. To kuma dama ashe Abacha ya shirya waɗansu ko mutum huɗu ne ko uku, an shigo da allurori na kisa daga Isra'ila, za a yi ma waɗannan mutane su halaka, sai a ce ai rashin lafiya suka halaka. To cikin waɗanda ya kawo allura har da malam za a yi musu wai. Shi Yar'Adua dai, General Yar'Adua, shi an riga ai masa allura, mun san tarihin ya mutu a gidan yari. To da aka zo gun malam sai suka ci sa'a wai kuma ai malam ma gashi haƙoran suna ciwo. Da aka tashi kawo likita ma, wai sai aka kawo mace, wai mace ce za ta duba malam. To da yake abin da Allah ne ba nasu ba, ita likitan sai aka kawo likitan da dama ita ce take duba iyalan malam in ba su da lafiya, ta ma san malam din. Sai malam ce a ƙyale su. To da aka yi magana aka rubuta magani, sai can aka dawo ce ai lalle an ce wannan haƙoran ciwon dole dole magani sai an yi ma malam allura, saboda haka gashi an rubuta allura za a je a sayo. Sai malam ya ce a ai mutum ina yaro ba a yi min allura ai. Eh, dawa malam ya sani, Allah ya sanar da shi ta yadda ya so. Saboda ba ni so in faɗo wasu abubuwa kada a je wani ya ce kaza. Akwai abubuwan da inda a karatu ne sai a faɗa, amma shi malam ya san za a zo a yi mai allura. Saboda haka sai ya ce musu ai shi tun yana yaro ma ba mashi allura, in ba magani a bai. To alluran ba ta yi ba, amma an so a yi zurmu kamun malam alluran kisa bai yi ba. Har ma malaman da ake tare da su waɗanda suka sa hannu suka ce a kashe, akwai malamai biyu a Kaduna. Ɗayan shehi yake cewa idan aka ga malam ya dawo to waliyin Allah ne kowa ya bi shi, saboda sun tabbata kashe malam za a yi masa dawo. Sai malam ya dawo, amma da shehin da da yawa kuma ba su ga malam din ba, amma akwai suka bi dan gidan Alhaji da aka hari dan uwan Madobi din da ya shahada. Ai ainihin shi wannan maganin ta shehin ne yasa ya zama dan uwa. Da malam ya fito ce to ta tabbata maliyi, sai ya bi malam ya yi shahada kuma. Sannan kuma wani shehin shi kuma ya ce idan su malam suka dawo to shi zai bar Kaduna. To sai su malam suka dawo. To ya daɗe bai bar garin ba, amma yanzu Allah ma ya kore shi ba garin. Ya bar garin dole, amma ba wai ya cika alƙawari ba ne. A'a, ritaya aka yi mai da zama garin. Aka kai shi can ƙauyen Fatiku. Akwai wani hadisi wanda aka ce in mutu yawa Allah wani laifi, cikin punishment da za a bashi kafin ya mutu, za a kai shi ya rayu a Rafati. Aka ce me Rafatiku? Aka ce ƙauyen ƙayawo. A galibuhum juhal, mafi yawan su jahilai ne. Sannan samarin su arama, tankararru masu fasadi, matan su kashafa, matayen su masu yawo tsarara. Hadisin an kawo shi a cikin littafin a Wasayar Rasul li Zawjil Batul alaihi salatu wassalam. To shi yanzu jarraba ta same shi, yana can Rasati, yana raye a Rasati, yana raye da irin wancan arama da kashafa da juhal. Saboda wannan maganin da ya a haƙƙin malam kuma ya sa hannu. Sannan malam ya gaya mana duk wanda suka harbi ƴan uwa a waƙen Abacha aka mutu, wanda ya harbi a mutu ya mutu, wanda ya harbi ba a mutu ba ya haukace. Malam a nan babban dodo ce in akwai wanda bai mutu bai daga hannu sai ce gani na yi harbi an mutu ban mutu ba. Har yanzu ba wanda ya daga hannu. Amma babban dodo malam ya faɗa ko kun manta? Duk wanda suka kashe mu a waƙen Abacha sun mutu, mutuwar wulaƙanci. Wannan da malam Abba yake ta wannan Rabi ake cewa ko? Ai shi ya je garin sa ne ya yi kai leƙe, ya yi weekend, ya zauna, ya shi na tafira, an gama weekend, an wanke mota, yana wani jingina na fankama za a dawo a ci gaba da zalunci, sai kawai gijam ko sura bai ba ya mutu. Akwai wani shi ma sace wanda yake mugun talla zama ƴan uwan a nan Zaria, sun je kan bypass kan luxurious ta bi ta kansa da shabel aka zo ana kankara naman.
Shi ma wannan mai cewa ko an kar biri, biri yayi barna, shi ne aure abin ko? To kaga shi ma ai. Sannan dai duk sauran sun mutu. To sai da malam ya wannan jawabin da aka dawo gida cikin ladabi da girmama muka ce akramakum Allah, akramakum Allah, akwai Hamid Alaina nan. Sai malam ce ba mu roki Allah ya mutu ba. Khizyun fil hayatid dunya, kaskanci a rayuwar duniya. Wai yanzu wai gwamnati ta bashi wai shugaban custom. To ai wannan duk ba su mutane sun ɗauka wai mukamin duniya shi zai kore ka daga hiziyu. Babu. Ko kana sarki ko kana gwamna ko shugaban kasa, khizyun fil hayatid dunya zai iya samun ka. Kuma mu mun gani a cikin hiziyu yake, kaftanin sanan irin saka kaftanin ya cinye. To yanzu ya ce mai gaskiya ne magani a kwastam in ya canza sabon gidi sai a san miji ina samu kuɗin daga albashin shi ne ko yaya. Sannan kuma kwastam na ai za a dawama, ita gwamnatin ma kanta ba dawama za ta yi ba. Addini ne zai dawo ko an ki ko an so. Duk hanyar da aka bi ta rusa addini ta nan zai dawo. Saboda Allah ya nuna mana shine alƙahir, alƙahir. Kamar yadda Fir'auna na yanka jirajirai, wai kada Musa ya bayyana, sai Allah ya Musa ya kai gidan Fir'auna. Aka ɗauko mahaifiyarsa ta sha da shi nono, ana ba ta albashi da allowance. Dan Allah nuna shine yake da ƙaharu na zahar tuhuri. Ba wanda ya isa Allah ya yi masa shi, babu, sai Allah da ta hanyar ke murƙushe ka. To wa'annan da suka rage, kamar da aka ce KKK, khizyun fil hayatid dunya. Akwai wata wawiya da take cewa wai ai me, ai malam ya yawo muka addu'a. Kuna har yanzu a gwamna ko kaza kaza, don haka ita menene shi a ba za ta yi ba. Ai da ba ta shi'a ba dole ba ne, sai mutum tsarkakakke yake shi'a. Eh, in mutum ya fara da tsarki ana cikin tafiya sai ya kwana hannun hagu. Wannan tabbataccen abu ne a ruwaya. A sai muka ce ai wa muku, malam bai ce Allah ka kashe wa muku ba. Shi ma malam ce Allah ya tsine masa ya sa ya tambaɗe ya lalace. To kuma mun gani yana gwamna, ƴan uwa suka fito da izza, aka shiga Sokoto da izza, aka zauna da izza har yanzu. Yanzu ya duk da ya ci an can sanata, amma ko yanzu a Sokoto ina wuce ihu ake masa, yehoho ake masa kamar ɓarawo. To wani ya ce ai ɓarawo ne ma, baka ji wani ya ce me ba ta, ashe an sani har abada. Kuma dan akwai wani ɗan uwa babansa ɗan jarida ne, sai babansa yake ce masa ku ya za ku ce ma gwamnan Sokoto ɓarawo da yake Sokotawa ne? Ya ce ai baba, ai abin bayyane yake. Ce to kure kan ba sai ɗauke wa, sai buga gidan sarkin musulmi, akwai wani dogari da ya sani. Ya ce kaza kaza, wai sarki yamma, to kai yamma ba aka ce ba gabas ba. Wai an ce sarki yamma, wai ka yace da Allah ka kale su magana banza, wanda ake riri tata ko na ai lokacin shi na ɗan yaro na. Ai a tarihin mutum tun yana yaro ake mutumin kirki. Na akwai littafi ana ce masa Shawariqun Nusus, sai aka ce wai law kana da zai yiwu a ce an samu wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakana wani da wani ne. To sai wani malami ya bayani wannan hadisi, yace ai shi annabi in za a yi shi tun farko za ka ga ɗabi'ar annabi ta adabta, don annabin ba ana yin annabi bane, annabi an haife shi a annabi ne. Da haka tun yana jinjiri da yaro bai iskanci, bai shegantaka, bai lalata, bai fanɗara, bai kangara, bai ko ɗaya, shiryayye ne tun fil azal. Saboda haka in har za a kwatanta wani cewa annabi ne bayan annabi in zai yi, to da tun shi Ali ne ko zai yi. Amma ya ga wani wanda ya taɓa shan giya, ko ya taɓa fanɗara, ko ya taɓa kashe mutane ba haƙƙi, ko ya taɓa sata, ko ya taɓa fyaɗe, ko ya za a iya zama annabi? Daga baya ne za a yi baptisma, wankan tsarki irin na coci. Ai annabi tun fil azal annabi ne wala. To aka to dan haka ya za a yi sai ce ya tina yaro. To ai da ma kai kaga yaro akuya ya ina yaron da wa'ancan suna iya ɗauka akuya su ruga da gudu. Kaga yana ƙato ne sannan ne, dan haka ma abin bai ɓace ba a tarihi. Kuma ai har kotu aka je aka tsare shi, sannan daga baya aka ke shi bayan an ɗaure shi. Sai za ka ce wani lokaci yana yaro. To shi ma ba mu ji malam ya ce Allah ya kashe wa maka ba, shi ma malam tsine masa, kuma mun ga ya tsinu, kuma tsinon ba bata ƙare ba. Shi ma an da hizbun fil hayati dunya bai ƙare ba, yana nan. Kuma wannan magana da malamin Abbadodo, billahi allazi la ilaha illa wani malamin ɗariƙa ne kita da malam ba waliyi bane ba zai faɗa ba.
Kuma in ya faɗa da sai an ga saɓani. Ya ce duk wanda ya harbe ba ya mutu, wanda ba a mutu ba zai haukace. In akwai ne daga hannunsa. Muka ce wani ma ne yake hizbun fil hayatid duniya. Wali kawai isa. Akwai to wannan kenan. Saboda haka bayan su malam sun fito, malam ya jawabi, mu muna gidan yari amma saurara. Mu ma lokacin da muka fito malam ya jawabi, ya ce an ci jarrabawa, saura jarrabawan gaba, sai daga baya ba na tuna inda aka keto. Aka biyo yanzu kuma wani ya ce ma akwai ta gaba kuma ta gaba tafi. Ai yanzu ba mu gani ba, ba mu ga ta gaba tafi ba. Mun ka taɓa sawwala cewa za a zo a kashe ƴaƴan malam guda uku a rana ɗaya. Ko a mafarki ba ban taɓa jin wani yayi ba. Sai dai shi malam Allah zai nuna masa ta hanyoyi daban-daban, ko bai gaya mana ba. Muna lokacin muna Beirut, da ni da Malam Mustapha Fitiskum da Lazare muka buguwa muka ce akalan mu dawo, ce ku dawo ku yi me? Sai ai wannan babban al'amari don mun ɗauka ko za a ce kawai an shikenan jihadi ya an fara. Sai malam ce in za ku dawo ku dawo da su, kuna iya dawa. Muka ce malam mun tuba. Da haka dole sai da aka gama dauran muka dawo a daddare, saboda ai tun daga ranar hankali ba zai kwanta ba. To dama na ce magana uku na yi biyu, na yi kafin waƙen a bata kaɗan, waƙen a bata kaɗan. To yanzu bayan waƙen a muke, wancan jawabin da malam ya mana da ran da ya fito, da kuma jawabin da malam ya yi ran da mu ma muka fito bayan wata 6, mu nemo su mu ji mai malam ya ce zai faru nan gaba, me kuma ya ce wazifa mu, ya ce wazifan ko da ɗan da yawa ya tsaya kyam. Amma yanzu mun ƙware wajen gulma. Wannan yana fassara ka. Zunubin da mutum ke aikatawa ne yake fassara shi wane ne. Dan annabi ya ce addinu al-mu'amala, ba wani abu ne addini illa mu'amala. Duk wanda aka yi mu'amala da shi hulɗa da aka ga cewa ta nan ne za a gane addininsa. Bai kamata a ce baraza mai bin malam yana ƙarya ba. Me zai sa kai ƙarya? Wa kake tsoro? Me kake son ka samu in kai ƙarya? To balle giba, wadda ita giba tana cinye kyakkyawan aiki ne. Bayan ka yi muzahara, ka yi ziyara, ka je Rama, ka yi ziyara, kila ma ka je Karbala da Mashhad, ka dawo, kai giba sai ta cinye wannan ladan, ta koma zero. Sharrin giba kenan. To balle annabimanci, to balle zur, kiran ƙarya. In ka ce ai wannan nan dogo, kuma dogon ne, za ka ga tafiya salaf salaf, kuma haka yake tafiya, to kai giba. Abin da ka faɗa haka ne, amma bayan idan su ne kai giba kuma ka cutar da shi. Amma in da ƙarya kai ne da kace ai wane, ai wane ƙarya kaza, kuma ba haka ba ne. To yanzu ba giba kai ba, zu kai kiran ƙarya a giba. Wa'annan abu duk kaba'irori ne. Sannan muka kalli rayuwar malam, za mu ga cewa a rayuwarsa da aikinsa da mu'amalarsa, tsarkakakken rayuwa da mu'amala, kuma haka ke karantar da mu. Saboda tsantsan tawali'un malam a karatu zai ce kada ka ce malam ya ce, ka je kai karatu. Amma mun san malam ya isa a ce ya ce. In aka san akwai wanda ya kamata a ce ya ce shine malam. Amma saboda tawali'u sai ya ce ka je ka karatu. To ko kai karatu ai dole ka ce malam ya ce malam. Dan in ka faɗi naka ya can ba zai daidai ba. Kamar da na ba da misalin wancan ɗan karatun da muke tambaya. To da yake kamar yadda ake faɗa abubuwa na yawa, kuma duk da yake ana cikin inuwa aksari, amma dai ita waƙen Abacha darasi ne ba zai wuce ba. Dalili, a lokacin ne aka so a kashe malam a gama da harka gaba ɗaya, amma taimakon Allah da kuma jajircewa malam da addu'an da yake mana, don muna gidan yarin Kaduna da abin ya tsawo, akwai wata addu'a ta Imam Al-Hadi wanda yawa mutawakkil ya halaka. To lokacin da na samu addu'a a wani littafi ana ce masa Imam Al-Hadi alaihi salam min al-Mahdi ila al-Lahad, daga nan na fara ganin addu'a. To sai na zo za nan kwarbai, na ce aka maka daga ta addu'a, malam ya duba ya bani izini duk wanda ya taba ni in harba masa. Malam ya ce subhanallah, ai wannan kare dangi ce, ai in ma ka kasa haƙuri irin na bayan Allah sai ka ce Allah ya sa, amma wannan ai kai za a hada da mutanen unguwa ma. Sai yi to sai billahi zina je na aje addu'a. Sai da aka je kurkuku wulaƙanci ga ana wa malam wulaƙanci, mu ma ana mana a gidan yarin Kaduna kenan, farko farkon dawa da mu da kudu. Sai na ce a karama kalla addu'an nan nasa an kamo ita daga gida, mala ya bani izinin in wa Abacha. Sai mala ya dariya ce ai na riga na yi masa.
Amma babban dodo mala ta faɗa. To sai mala ce amma tunda addu'a ce kai, sai mala ko saro wata wajen shafi ko biyar ne, ana ce mata du'aul hasla, auza ce ta amirul mumini. Na taba ganin ma sistoci da kofi, ina ganin a majalisi mala ya ba su, har nake ce ma sista mala ya ba ku, tace eh, nace kai za ku ga wanda nace a mala ya ba mu abu, to ban sani ba dai ko tana kan ban san gaibu ba da sauran. Auza ne ake Imamu Amiru yana karanta ta kullum yau, wanda yake karanta wannan addu'a kullum sai dai ta Allah, wallahi ba ta ba. To saboda haka darasin da yanzu muke ciki shine bayan waƙen Abacha waƙoƙi sun faru, an yi waƙe a Kubura, ita ce ta Kudus. Ƴan uwa suna nan, mu mun ba ma nan mun je daura, amma dai ka san yanzu duniya da abin da ya faru kamar kana nan ne. Wani labarin ma in na bugo gida na tambaya ce ban sani ba, ni kuma na riga na ji, saboda mu uku nan da ni da Malam Mustapha da Sheikh Lazare, iPad din mu ba mu kashewa sai kwana uku jere, kullum da'iman tana nan kawai zaune. Duk inda ake shiga labari duniya a YouTube ne a kome ma, sannan ga waya kuma muna san kati da dala ne, saboda mutum menene ina ake tun da aka kashe ƴaƴan malam, ai mu muna ganin to an zo kashe malam ne, ai ko dole ne kai zaka gane. To alhamdulillah, abin da zan ce a ƙarshe da yake lokaci an nuna mai yayi shine ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu daina shagaltuwa da abin da bai da amfani, saboda ran da aka zo jarrabawa in kana kula da kanka zaka ci jarrabawa, in baka kula da kanka kana iya gudu fa ka tsere, kuma wani wajen gudu ana iya harbe shi. Mu zo nan mu kai ka darul rahama ana Allahu akbar shahidi, ran lahira mu ganka a wani sahu. Allah ya kiyaye. Saboda aikin mutum ne, sahabbai sun je yaƙi tare da manzo Allah suka gudu. Me Allah ya ga wani Alƙur'ani ya ce inna mastazallahu shaytanu menene bi ba'd ma kasabu. Shaytan ne ya zama da su saboda wani aikin suke aikata kafin yaƙin. To mu ma muna aikata munanan ayyuka da zantuttuka da keta da irin abubuwan da ake na zage-zage na rashin girmama mutane da waye. To faran da aka zo sha ta samu billahi lizi ba za ka iya samun istiqama ba. Baka gani ba annabi Lut, annabi Talut ya fita da mutane 70,000. Allah ya jarraba su ga kishi, ga rana, ga yunwa, ga zafi, sai ga kogi mai sanyi. Aka ce kada wanda ya sha ruwa, kada a sha ruwa, in za ka sha ka yi kamfata ɗaya da hannunka kai kurɓaɗa. To ai waɗansu ma da gudu suka je kai suka faɗa ciki, suka yi iyo, suka kwamfaɗa, aka ƙoshi, aka tsallake kogi. Da aka je suka ga ɗaluta an Jaluta kwamandan kafarai, suka ce qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, yau ba mu da ikon yaƙi da wancan ƙaton kwamanda. Sai suka zuba da gudu. A tarihi cikin 70,000 mutum 313 suka tsaya, ba fa 13,000 ba, mutum 313 aka a 70,000. Kaga 79,000 sun ware. A 1,000 da suka rage 767 sun tafi, an bar mutum 313. Saboda haka da Allah su ne wanda ba su sha ruwa ba, ko kuma in sun kurɓa kun fata ɗaya, to da Allah ga imanin su sai ya hutar da su yaƙi. Ƙaramin su yaro a cikin su saurayi ƙarami annabi Dawud kawai sai ya sa gaugawa dutse ya kira Allah ya wurga. Babban kwamandan da dutse da kashi da sunan Allah ya sama ya faɗo, ya faɗi matacce. Sauran sojojin nan suka ce ƙaramin su ya rabta babban mu, sai suka zubar da makamai suka gudu. An gama yaƙi. Shi ne aka ce kan min fi'atin qalilatin galabat qalilatan galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da'iman da'iman ma'as sabirin, sabirin, sabirin. To mu dage, mai dauriya, mu dage, amma mu malam sau da kafa, ba a baki ba, ba kuma a wajen nuna kai kaza ba ne, a'a, kai ikhlasi. Ko da mutane zagi ka, kada ka damu, zagi baya kuraje, baya gyambo, kuma ba wanda zai hana ka abin da zaka na gwagwarmaya. Sai dai in zaka saba tsari to akwai wasu suna nan, kai kuma ko dan bori ne kai zaka saba tsari za su hana ka, dan gwagwarmayan ba hauka bace da za kowa zai zo ya ga abin da ya ga dama. Kamar an zo mu zahara sai muka ga wani da ƙaho, muka ce lafiya, ya ce billahi duk ɗan sandan da ke to zai soka masa. Muka ce in ya zo da ƙaho ko in zai wuce ta ko zai wuce.
Sai muka ba zahari za suka ce shi. Don ba mu sani ba ko yana yawa yana da hysteria ko schizophrenia, ba mu sani ba, tunda ba ta hana wanka da guga. Kana yi wanka da goge rigarka, amma kuma akwai matsala. To Allah ya taimake mu, ya mana. Ina roƙo ga mu'assasa ita wannan waƙiya da kamar yadda aka ita ma waƙiyar Qudus su mala suke ƙoƙari ana ta dawwana abubuwa, ita ma wannan waƙiya a dawwana abubuwa saboda ƴaƴanmu yanzu aksarin nan gaba da ke zaune da nan gaba da ke zaune ba su waƙiya. To suna buƙatar san tarihin abin tiryan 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 tiryan, tun daga shi har sunaye ake faɗa na wasu mutane suka yi mummunan aiki, irin su wannan Abubakar wane ne dan ɗan goma mai zuwa kai ɗauki ya je a kashe gidan ƴan uwa, a ɗebo su a kawo police station, a kashe wasu, a ɗaure wasu. Kuma shi ne yasa aka kama iyalan malam da matan su Alhaji da sauransu da ƴaƴayensu. Amin. Wanda ya sabbaba aka yi muzahara Kaduna, sunan muzaharan kama su malama, wanda ita ma shahidan 10. Ita wannan waƙe an ba da kwana 7 a kashe duk ƴan shi'a. To da aka yi kwana 3 ana ɓarin wuta sai suka ja baya, abin bai yiwu ba, ya ci tura. Amma dai an abin akwai cikin ƴan wanda suka shahada wanda bai taɓa ganin malam Zakzaky ba, hafizahullah. Shi ya fahimci gwagwarmaya bayan waƙiya, ya yi shahada kafin malam ya fito, bai taɓa ganin malam a ido sai a hoto, amma ya shahada. To kai kaga malam, kaga malam har sau ganin malam, amma kana nan yadda kake baka canza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah taimake mu, Allah ba mu sabati, Allah azurta mana shahada. Allahumma arzuqna qabla al-maut tauba wa inda al-maut shahada wa ba'da al-maut jannatan wa na'iman wa mulkan kabira. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.